Illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In ya dan yi jim sai ce Allah la ilaha illallah wahdaka la sharika lak, Allah la ilaha illallah wahdaka la sharika lak, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma sai muka kama yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mun ya fi so 100 tare da shi yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu. Sai muka ji shiru kenan ya koma ga mahalicinsa. To haka to abin da nake so yan uwa, shehi aya ne daga cikin ayoyin Allah. Saboda haka babban abin da za mu albarkaci ta na samu wannan abubuwa bakwai wanda su ne ƙarshen abubuwan da ya faɗa yau sai su za mu riƙe. ‘Yan uwa mu kula mu riƙe wannan abubuwan da shi ya ban mana. Farko zan daɗa maimaitawa, ya ce ku riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yace abu na biyu ku riƙe alƙur'ani. Na uku ya ce ku riƙe sallah, ku kula da yin sallah, kar ai wasa da sallah. Na huɗu ya ce mu riƙe Tijjaniya. Na biyar ya ce mu riƙe ilimin sufanci. Na shida ya ce mu riƙe hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na bakwai kuma ya ce ku yi haƙuri. Wannan abuwa bakwai shi ya faɗe su. Da ya faɗi wannan shi bai ƙara rabin awa a duniya ba. Sai kama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah la ilaha illallah wa da la sharika la. Dan daman a ranar da yamma likita zo tambaye shi ya ce baba me yake damun ka? Yace ni ba abin da yake damuna, lafiya ta kalau, saboda ba komai a zuciyata sai Allah. Ce Allah ne ni kawai a zuciyata. Yawa daga ci kuma shi ya ƙara ya ce duniya ba komai ba ce, kan mu da duniya. Shine ƙari ya faɗi wannan a duk da lokacin. Yace duniya ba komai ba ce, kan ku da duniya. Yace laysa bi shay'in, ba wata aba ba ce. Yace duniya laysa bi shay'in, ku himmatu da duniya. To wannan shine abubuwan da shi ya faɗa kuma ya ce a sanar da jama'a. To lalle mu riƙe wannan abubuwan mu aiki da su. Shine gwadaban da shi ya ban mana kuma shine abin da za mu riƙe a kansu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa karama, Allah ya kara masa karama. Kuma duk wanda suka zo nan wajen Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kai kowa gidajen sa lafiya. Abin da ya dora mu akan sa Allah ya tabbatar da mu akai, kuma Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Dukkanin musulmi kowa ina suke, muna yi musu fatan alheri, kuma muna ta da rarrashin wannan abu da ya same mu. Sannan kuma akwai addu'ar da shehi duk da zai koma ga Allah wannan rana, ita ma yayi ta fi so 100. Idan yayi salatul fati sai ya ce Ubangiji ka kiyaye mu da zuriyar mu da dukkanin musulman duniya daga sharrin kafirai da wani kafirai. Allah ka kiyaye mu da dukkanin musulman duniya da sharrin kafirai da sharrin kafirai da wani su. She yi ta addu'a Allah ya kiyaye musulmi, ya ta yi wannan ya addu'a ya yi a ranar ya fa irga. To wannan dai wasu yau da Allah ya uwa mu kula da su. Allah saka muku da alheri, Allah kai kowa gida lafiya, Allah kuma ya kai mu ta juma'a. Shi Allah ya ƙara masa karama, ya ƙara masa haske, kuma Allah ka ba mu albarkacinsa. Dukkan kuma masu hidima wanda suke hidima ga janibin shehi, wasu ba mu san su ba, wanda su zo su ziyarar shehi, su wa shehi hidima, nan suke hidima ga wannan hadara, ba mu san su ba, to Ubangiji zai musu sakayya. Allah ya saka musu da alheri. Mu da abin da mu ce dai Allah ya saka muku da alheri. Alhamdulillah.